Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tayin Muhammad Huskuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ganawar sirri da gwamnonin jam'iyyar APC na Arewa. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da mahaifiyar AA Zaura a jihar Kano. Wasu 'yan bindiga sun kai hari jerin gidajen Gwarinpa a babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyoyin matasan Arewa na jam'iyyar APC sun yi watsi da hukuncin Shugaba Buhari na miƙa mulki zuwa kudancin ƙasar. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku biyo ni kuma domin jin cikakkun labaran. A yau muna Litinin 7 ga watan Zulƙida shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 6 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari yana ganawa da gwamnonin Arewa akan fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa. Shugaban ya shiga tattaunawa da gwamnonin Arewa na jam'iyyar APC domin tattauna batun ɗan takarar da ake gab da gudanar da zaɓe a jam'iyyar. Ganawar na zuwa ne bayan da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen fidda gwani don fitar da ɗan takara. Gwamnonin da suka halarta akwai gwamnan Kano Abdullahi Ganduje, gwamnan Neja Abubakar Sani Bello da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum. Sauran su ne Malam Nasir El-Rufa'i da gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, sai gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak. Haka kuma akwai gwamnan jihar Filato Simon Lalong da gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, sai gwamnan jihar Jigawa Abubakar Badaru, sannan gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu. Ana sa ran ganawar za ta mayar da hankali ne akan batun fitar da ɗan takara, yayin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ke nuna Sanata Ahmad Lawan a matsayin wanda zai yi takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Ƙungiyar gwamnonin Arewa a jam'iyyar APC sun yi watsi da buƙatar hakan. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi ɗauke mahaifiyar Abdulkarim Abdulsalam Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura. Abdulsalam Abdulkarim ɗan takarar sanatan shiyyar Kano ta tsakiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Rahotanni sun tabbatar da faruwar hakan a safiyar yau Litinin. Abdulkarim Abdulsalam Zaura shi ne ya lashe zaɓen fitar da gwani na zama sanatan jihar Kano ta tsakiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. An yi awon gaba da Hajiya Laure Mai Kunu ne cikin daren Lahadi wayewar garin Litinin. Shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Injiniya Abdullahi Garba Ramat, ya bayyana wa 'yan jarida hakan, ya ce sun sanar da jami'an tsaro faruwar lamarin. 'Yan bindigan sun ɗauke wannan baiwar Allah mai yawan shekaru a unguwar Rangaza da ke cikin ƙauyen Zaura a ƙaramar hukumar Ungogo. Har yanzu 'yan bindigan ba su ce komai akan faruwar lamarin ba. Tsakanin ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba, sannan suka yi awon gaba da wasu mutane da har yanzu ba a tantance adadinsu ba. Wani mazaunin garin mai suna Muhammad ya ce 'yan bindigar sun samu shiga yankin gidajen da ke Epep Queens da ke lamba 6 Gwarinpa Avenue. Cikin zantawa da shi a ta wayar tarho, ya bayyana cewa 'yan bindigar na ɗauke da baka da kibiyoyi da adduna kuma suna da yawa. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, Josephine Adeh, ta shaida cewa 'yan fashi ne suka kai harin ba masu garkuwa da mutane ba. Josephine Adeh ta ce tuni aka tura 'yan sanda zuwa wurin domin sanin yadda lamarin ya faru da nemo mafita. Ta ce a nan gaba za su fitar da cikakken bayani bayan kammala binciken da suke yi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV.
Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. Ko ku kira mu ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kai tsaye kamar haka: 08096399266. Bara mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa na jam'iyyar APC sun yi watsi da hukuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnonin Arewa 11 na miƙa mulki ƙasar ga 'yan kudancin Najeriya. Ƙungiyoyin matasan na APC Progressive Youth Element da North East Youth Forum of APC, waɗanda suka gudanar da zanga-zanga a garin Bauchi a ranar Lahadi, sun bayyana cewa gwamnonin sun nuna son zuciya tun da har suka yarda a miƙa mulki ga 'yan kudu. Matasan na ɗauke da kwalaye da rubuce-rubuce suna cewa ba sa goyon bayan mulki zuwa kudu, ba za su yarda da hukuncin gwamnoni 11 ba saboda son zuciyarsu ne. Da yake magana da yawun ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, shugaban matasan APC Al-Amin Bala Mai Auduga ya bayyana cewa lokaci bai yi ba da kudu za ta shugabanci ƙasar. Sannan sun yi Allah wadai da matakin gwamnonin Arewa 11 da suka yi goyi bayan ragamar mulkin zuwa kudancin ƙasar. Matasan sun ce abin da gwamnonin suke yi son zuciyarsu ne kuma ba za su goyi bayan hakan ba. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar matasan APC Ibrahim Hashim Abdullahi ya yi zargin cewa gwamnonin sun yarda da wannan shawarar ne don ɗaya daga cikinsu ya amfana da naɗa shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Aƙalla kwamfutoci 100 ne suka salwanta sakamakon wata gobara da ta tashi a sashen nazarin kwamfuta na Kwalejin Ilimi da ke Zaria a jihar Kaduna. Jami'an kashe gobara sun yi ƙoƙarin kashe wutar da ta tashi da misalin ƙarfe 9 a safiyar ranar Asabar, lokacin da ma'aikatan kwalejin suke hutun ƙarshen mako. Shugaban kwalejin Dr. Suleiman Balarabe ya ce salwantar wutar ta tashi ne sakamakon matsalar wutar lantarki wanda hakan ya shafi kayan aikin sashen.
Ya ƙara da cewa yana daga cikin tsarin kwalejin na kashe kayan wutar lantarki a duk lokacin da aka tashi daga aiki, amma ya ba da tabbacin za a musanya na'urorin da suka ƙone da wasu. Haka kuma ya ce an ɗauki matakin kaucewa sake faruwar hakan a gaba. Ya ce za su sa a fito da wasu kwamfutoci da hukumar TETFund ta ba su a baya don baiwa ɗalibai damar ci gaba da amfani da su na wucin gadi kafin lokacin da za a gyara sashen da ya ƙone. Shugaban hukumar kashe gobara ta jihar da sauran waɗansu da suka bayar da gudunmawa don kashe gobarar, sai dai babu rahoton rasa rai ko jikkata a sanadiyyar gobarar. Wata 'yar kasuwa da ke zaune a jihar Legas ta rasa ranta bayan ta garƙame kanta a banɗaki yayin da jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC suka yi yunƙurin kama ta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Legas, Benjamin Hundeyin, ya tabbatar da aukuwar lamarin ga manema labarai a ranar Lahadi. Ya ce lamarin ya auku ne a ranar 2 ga watan Yuni, gida mai lamba 15 layin Dele Onabule na Magodo Brooks da ke cikin Legas. Hundeyin ya bayyana yadda jami'an EFCC suka dira gidan matar don su kama ta don gudanar da bincike a kanta. A cewarsa, matar mai suna Olafunbi Jaiyeola ta ƙi yi wa jami'an iso ne cikin gidanta na tsawon awanni. Kakakin ya ce daga bisani jami'an sun samu damar shiga gidan tare da taimakon wani ɗan uwanta. Sai dai an gano yadda Jaiyeola ta garƙame kanta a banɗakinta kuma ta rasa ranta a ciki. Hukumar EFCC sun shiga don su kama ta, amma suka ga bakin matar yana kumfa. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Yahaya Bala Fage, ni da na karanto, Amina Tahir Muhammad Ruskuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.